إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم، أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد، وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
To yana daga cikin abin da ke nuna mana muhimmancin abin da Allah ya faɗi game da sallah, cewa tana hani daga aikata ayyuka na alfashoshi da munkari. Wa ala hadha yatakharraju al-hadith al-marwi an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu annahu qala anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qala: من لم تنهه صلاته عن الفحشاء والمنكر لم تزده من الله إلا بعدا. Hadisi ya tabbata wanda Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya ƙara musu yadda, ya ruwaito cewa lalle ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa: man lam tanhahu salatuhu, duk wanda sallarsa bata iya hana shi ba, ko musulmi namiji ko musulma mace, daɗa kowane jinsi daga cikin musulmi muke, mazanmu da matanmu, duk wanda sallah ta yi bata iya hana shi ba anil fasha'i, daga yin ayyuka na alfasha ko surutai na alfasha, wal munkari, da abin da ba a so ga shari'a, mummunan aiki, lam tazidu min Allah illa bu'udan, sallar shi bata daɗe shi da komai ba sai ƙara nisanta daga rahama Allah ta'ala. Ya ku ‘yan uwa musulmi mata, mu lura da hikimomi da a cikin wannan hadisi, cewa wanda ke nuna sallah ta ta inganta, to shine wanda an kaga sallah ta ta gyara shi, sallah ta ta sa shi imani mai kyau, musulunci mai kyau, ya tsare gabbai ne, ya tsare rayuwa ta, duk mugun abu baya yi na aiki ko na faɗa, gabbai ne suna biyayya da ɗa'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Irin waɗannan mummunai masallata, to su ne waɗanda Allah yake cewa sun samu rabauta daga azabobin Allah zuwa gidan aljanna. Allah ya ba mu dacewa da irin wannan. Su ne waɗanda Allah ya ce: qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Haƙiƙa mummunai sun sami babban rabo, sun sami nasara da tsira. Su wane ne mummunan da sun ka sami wannan rahama a wurin Allah? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda suke tsoron Allah a cikin sallarsu. Ashe tsoron Allah shine jigo ga masallata a cikin sallah. Saboda haka, ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu yi salloli wa da sunna ta karantar. Hadisi ya tabbata, Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, cewa manzon rahama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Manzon Allah ya ba mu umarni gaba ɗayan mu, ya ku bayin Allah musulmi, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ni ina yin sallah. Shin ya ku bayin Allah musulmi mata, gaba ɗayan mu nan mun ga wanda Annabi ya yi sallah? Amma ayyuka ne, bayanan shi, sunnoni ne, suna nan cike da littafan sunna. Mu yi karatu mu ga yadda Annabi ke sallah. In ba mu yi karatu ba, mu kusanci malamai mu yi tambaya, yaya Annabi rahama yake yin sallah? A karantar da mu, a ilmantar da mu, a sanar da mu, sai mu zo mu bi umarnin manzon Allah, mu rinka yin sallah wanda ya yi sallah. Allah ka ba mu ganewa da haka. Shi yasa wajibi ne mu yi ta neman ilimi na sanin addini da na sanin wanda rayuwa za ta kasance, domin ba a gane ibada, ba a gane addini sai da ilimi. Shi kuma ilimi ba a sai da shi, ba a ba da shi aro, ba a ƙwace shi. Babu wanda za a yi da wanda Allah ya ba ilimi illa a kasai ya tahiya ta da addini.
Na cikin ni'imar da Allah ya ba mu wadda ya zan ana ji ana gani babu wanda za a yi. Ba abu ne wanda aka shakare gaba ce an ɗebe ilimi ne, wallahi bai yiwa. Duk magabatanmu da Allah ya sa an kai kakkashe su sun ka mutu wurin yaƙin musulunci, wasu wurin da an kai musu kisan gilla, mummunai, sahabbai, tabi'ai da sauran masu da'awa masu koyar da al'umma addini, duk wasu an kakkashe su, amma sun ce sun ga ilimi yana nan yana tasiri. Saboda haka mu ma muna fatar wadda sun ka tahi sun ka samu shahada, mu ma Allah ya sa mu tahi mu samu shahada. Tunda dai mutuwa gaba makawa, kowa sai ya mutu. Yanzu nan duk gaba ɗaya, tun da gari ne hakkunan da jariranku, duk kowa mi suna ne? Matacce in advance. Yanzu nan ku duk marigaya ne wannan duk. Ni na marigayi ne ko waɗi da ƙani. Da na wuce sai ku ɗora da marigayi Tukur Jangebe. Shi kenan. Ko nan ba ko san ko da an ce wata ɗaliba ta mutu, zan ce Allah gafarta mata. Yaran da ta bari Allah shi musu albarka. Kayan da ta bari ya raba sun buwaye marayu ci a ɗebo a kawo muna. Wani mu yi addu'a ko ba haka ba? To don Allah ya ba mu cika da imani. Yadda muke haɗuwa don wa Alƙur'ani ɗa'a da sauraren da'awa ta sunna, Allah ka gangama muka zuba mu aljanna. Saboda haka ya ku ƴan uwa musulmi, a tashi tsaye gaba da sallah wadda shari'a ta ce. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ci gaba da bayani kamar yadda za mu gani a cikin wannan aya. Thumma shara'a ta'ala, sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya soma fi bayani irshadi ahlil kitabi, a cikin wani bayani na shiryar da Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara, ba'da irshadi ahli shirki, bayan shiryar da masu yin shirka, su bar shirka su kaɗaita Allah su yi imani. Faƙala, sai Ubangiji ta'ala ce, wala tujadilu ahlal kitabi, ya ku bayin Allah mummunai, kada ku rinka jayayya da ma'abuta littafi, Yahudawa da Nasara, illa billati hiya ahsanu, sai da yin jayayya wadda an mafi kyawu. Kaddu'a'i ila Allah bi ayati, kamar kiran su zuwa ga Allah da ayoyinsa don su yi imani. Wa tanbihi ala hujjajihi, da faɗakarwa akan hujjojin Ubangiji ta'ala. Raja'a ijabatihim ila al-imani, domin ƙaunar ko su karɓa su dawo cikin imani. Illa alladhina zalamu minhum, sai fa waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu sun ka yaƙe ku. To in kun yi nasara a kansu, ku ɗora musu jizya. Bi ma'ana su ku yaƙe su da kaihin makamai har su musulunta ko kuma su ba ku jizya. Ubangiji ta'ala sai ce wa ƙulu, kuma ku faɗa ku ce, amanna billazi unzila ilaina, mun yi imani, mun amince, mun ba da gaskiya da abin nan da an ka sauka zuwa gare mu. Wa unzila ilaikum, da abin da an ka sauka zuwa gare ku, bi ma'ana mun yi imani da Alƙur'ani, littafin Allah ne, mun yarda da shi. Mun yi imani da littafan Allah da ya saukar ga naku manzanni, Injila da Attaura, mun yarda da su, da sauran littafan Allah. Wa ilahuna wa ilahukum, mun yarda mun ba da gaskiya, abin bautan mu guda shine Allah, kuma shine abin bautan ku, ko kun ki ko kun so. Wa nahnu lahu muslimun, kuma mu mun musulunta, mun miƙa wuya, mun jawo da bautar Allah da kaɗaita shi da ibada a cikin tauhidi. Ashe wannan aya tana nuna muna babu laihi musulmi su yi muhawara da tattaunawa tsakaninsu da waɗanda ba musulmi ba don a gwada hujjoji. Ta haka in Allah ya ga dama sai ya jefa imani cikin kahirai sai su musulunta. Amma dai a zo ana ta gardandami, ana ɓace-ɓace, ana soke-soke, har kahiri ya faɗi abin da ba kyau ga Allah, ko ya faɗi abin da ba kyau ga manzon Allah, ko ya faɗi abin da ba kyau ga Alƙur'ani ko ga sunna, ko abin da ya kama da haka sahabbai, to irin wannan jayayya ba ta da kyau. Amma jayayya ta ilmi, kamar yadda Allah ya ce, "Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah." Ka ce ya kai ma'aikin Allah, ka kira Ahlul kitabi, ce da su: ya Ahlul kitabi, ya ku ma'abuta littafi, Hudiyawa da Nasara, Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara, ta'alau ila kalimatin, ku zo ku taho zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, wanda an mai daidaitawa tsakanin mu da ku, ita ce kalimatu tauhidi, kalimatu shahada, allati hiya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan ta samu, Allah na abu da illallah, ya zan babu bauta ma kowa da komi sai Allah. Sannan ɗayanmu ba zai yi shirka da Allah ba, ya zama mushriki ba. To irin wannan haɗuwa ta halatta. To shi a zahirin abin da Allah ya ce: wala tujadilu ahlal kitabi, kada ku yi jayayya da ma'abuta littafi, Yahudu wa Nasara, illa billati hiya ahsanu, sai da jayayya wadda an mafi kyau, ta hanyar gwada musu ayoyin Allah cikin sammai, ayoyin Allah cikin ƙasa, ayoyin Allah cikin gaban jikunkuna, ayoyin Allah cikin Alƙur'ani, ayoyin Allah cikin sunnan manzon Allah, hadisai, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Irin wannan babu ne. Don haka Allah ya umarci mummunai su yi ta faɗa, ya ce: wa ƙulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaikum. Mun yi imani kuma mun ƙara imani da abin nan da anka saukar zuwa gare mu da abin da anka saukar zuwa gare ku. Wa ilahuna wa ilahukum wahidun, kuma Ubangijinmu Ubangijinku, abin bautanmu abin bautanku na gaskiya guda ne, makaɗaici, shine wa? Allahu tabaraka wa ta'ala. Wa nahnu lahu muslimun, kuma mu al'ummar musulmi, mummunan bayi tare da manzo sallallahu alaihi wasallama, mun musulunta ga Allah, mun jawo zuwa ga Allah, mun miƙa wuya zuwa ga.